A ci gaba da kawo muku fassarar mafarki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu kawo muku fassarar mafarki da ambaliyar ruwa. Ambaliyar ruwa wanda yana rusa gidaje da ɓannata, wato ambaliyar ruwa a mafarki. Fassarar mafarki da ambaliyar ruwa shi ma dai a kowane lokaci ya kasance na da ma'ana da fasori da yawa da yawa. To amma wannan karin za mu kawo muku fassarar mafarki da ambaliyar ruwa a taƙaice. In ka mafarki da ambaliyar ruwa, wato ruwa bulbul yana ta rusa gidaje, yana ta ɓanna, ya lalata wannan, ya rusa wannan, ruwa dai iya ruwa wanda yana cutar da mutane, yana ta kucewa da kayan mutane, kila ma kaga an yi mace mace da a cikin wannan mafarki din haka. To yana cewa mu abokan gaba za su shigo garin ku, wato makiya, kamar a wannan zamani da mace yan ta'adda, yan sara suka, yan daba, makiyan unguwanku. Kuma akwai fada kabila kabila da kabila ko na makiya, tabbas suna yunƙurin shigowa wannan gari naku, sai ku shirya ku da matakin da ku ɗauka don wannan alamun ce makiya. Allah ya tsare mu daga sharrin makiya ko da yaushe. In ka kuma mafarki ruwa ne mai, wato ruwan sama ne ya zama ambaliyar ruwa, kuma wato ruwa ambaliyar ruwa ya zama ambaliyar ruwa ya cika koguna, amma cikin farin ciki, wato mutane ba shiga irin rusa gine-gine, kashe mutane da wucewa da kai mutane ba, wato ruwa na alkhairi. To tabbas za a samu alkhairi ne da yalwar kaka a wannan bigiri, wato wannan gari naku za a samu kaka mai kyau, sannan kuma za a samu alkhairi a wannan shekara. Wannan kenan kaɗan daga cikin fassarar mafarki da ambaliyar ruwa. Kada ka manta ka danna mana subscribe da alaman ƙaura da liking da comment da share ɗin bidiyoyinmu zuwa ga wasu domin su gani, su ƙaru, su amfana. Ni naku a kodayaushe Tisai Journalist. Allah ya ba mu a cikin soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku amsa mana da amin da comment. Wassalamu alaikum.